Taron jama'a ku haɗe, ku haɗa kanku, annabi ya ce wannan rahama ce. Annabi ya ce wal firqatu azabun, rabuwan kai na musulmi azaba ce. Wanda duk musibar da kaga tana samun musulmi yau a duniya, wallahi dalilin rabuwan kai ne. Ko a Najeriya kaga yanzu masifar da muke ciki, abu ɗaya ya shafi jefa masifar nan, kar ka ƙara ta biyu, rabuwan kai ne. Domin duk matsalar da aka haɗe kai a kanta, to na farko maƙiyanku ba za su yi nasara a kanku ba. Na biyu za a ji tsoron taɓa ku. Ka je ka duba duk mutanen da kaga cewa ana tsoron taɓa su, haɗin kai ya kawo musu wannan. Duk mutanen da kaga zubar da jinin ɗayansu tamkar zubar da jinin mutum 100 ne, to haɗin kai ya kawo musu wannan. Na jin wani fasto a yankin kudancin Najeriya yi wani magana da mutane suka jawo shi, nace gaskiya ya faɗa. Duk da maganar da ya yi bai dace yi ta ba, amma dai gaskiya ce mai dace. Cewa ya yi ran Ibo ƙwaya ɗaya daidai yake da ran Hausawa 100. A coci yake faɗin wannan. Ya ce ran Ibo ƙwaya ɗaya, ya ce daidai yake da ran Hausawa 100. Yanzu wannan magana da yana da dalili akan ta ko baya da dalili? Yana da shi. Saboda da za ka ji ba za a gane karatun ba sai ran da ka je ka kashe Ibo ɗin tukunna. Ka gane? To a nan ne sai lissafin zai fito maka daidai da maganar da ya faɗa. A nan kuma lissafin zai fito maka daidai da lokacin za a kashe mutane 50 zuwa 100 ba abin da za a yi. Daidai da sun an kashe masu mutum da za ga aiki. Ko kuma yanci abin da kyau? Ya san me yake, ya san abin da yake faɗa. Da haka good example ya bayar da kuma good wannan wato darasi da ya ba wa mutane don su ɗauki darasi game da cewa ku san darajan kanku. Yanzu duk abin da ka ga misali yanzu a Najeriya, ana iya zuwa yanzu wajen da wasu ke ibada. In ɗan izala aka kashe sai ɗan ɗarika ya ce ba komai. In ɗan ɗarika aka kashe sai ɗan izala ya ce ba komai. Kaga kenan a nan tunda an raba kanku to za a tarwatsa ku. Amma misali yanzu idan ka ɗauki misali yankin Falastinu da ake kashe mutane dare ba dare ba rana, akwai mutanen da suna against wannan abin wanda ba musulmai ba ne. Suna against dan musulmai ake kashewa? Kuma ba musulmai ba ne. A Amerika ana protest game da jinanan Falastina da ake zubarwa. Suna yin hakan ne kawai don humanity, dan adam. Dan adam da ake zubar da jininsa ba duba launin fasinsa ko addininsa. So haka idan matsala ya faru a ƙasa irin wannan da muke cakuɗeɗeniya, to idan matsala ta faru da yake nufan yaƙan wata al'umma, to a nan ba a nuna bambanci. Misali yanzu za a ce yanzu a kudancin Najeriya an samu wasu su kashe wasu 'yan arewa. A cikin 'yan arewa akwai musulmi, akwai kirista. A nan wajen kai musulmi ba za ka ce a'a mu yanzu mu tun da dai musulmi a kashe musulmi ne za mu ba haƙƙinsa ba, kirista ba ruwanmu. A nan sai ku ce haƙƙin 'yan arewa gaba ɗaya muke nema, sawa'u musulmi ne kowa ko kirista. Bare kuma a ce musulmi ko ɗan ɗariƙa kowa. Misali yanzu da muku akwai babban kuskure da aka yi lokacin ƙadiyar Zaria. Duk da kasantuwan su suka nemi tsokana, amma hukuncin da aka musu ya wuce aikinsu, shine 'yan Shi'a. Ƙadiyar Zaria fa, wanda zai gaya maka adadin mutane da aka kashe to yayi ƙarya. Hadda wanda ba su ji ba su gani ba. Kun lura abin da kyau? Wanda babu wani yanki da za a yi ma wannan kisan a Najeriya, ka daina kallon shi'anci yanzu. Yanzu ka kalli abin da fuska ta abin da ya shafi mutane ne na yankin wa arewa. Abin da Zakzaky yake the same da abin da wa Nnamdi Kanu yake yi. Bambancin kaɗan ne. Amma su kaga musu irin wannan kisan? Ana musu irin wannan kisan? Ba a yi. Amma a lokacin da aka yi wannan kisan kusan duk Najeriya ba wanda bai supporting ba. Da arewacin Najeriya saboda kasantuwa wa 'yan Shi'a ne. To kaga a wannan matsalar to sai zamanto yayi sababbiyan mayar da jina na 'yan arewa gaba ɗaya yayi arha. Tunda yanzu idan an kashe wani ɓangare wanda su masu kisan suna kallon cewa kawai tunda dan 'yan arewa ne Su dama jininsu baya da wata daraja. Wasu ɓangaren ba za su damu ba. A sanda misali aka kai hari Tudun Biri, aka kashe wajen 'yan maulidi wajen 100, wajen nawa? Yanzu kaga a nan wajen sanda aka kai harin, ta sama aka kai harin, amma sai aka ce kuskure ne. Akwai waɗanda a ƙasar nan suka dinga nuna cewa tunda 'yan maulidi ne ai ba komai, saba wa Allah suka yi. Ko ba haka ba? Sakamako ne daga Allah. Amma su 'yan maulidi yanzu ba su cancanta su rayu ba, ko Allah zai shiryar da su? Ko kuwa? Ko dan shi'a ne bai cancanci ya rayu ba, ko Allah zai shiryar da shi nan gaba? Ko ka lura da kyau? Me manzo Allah ya ga mutanen Taifa da suka jefe shi, zuban mai da jini suka yi. Jibril ya zo da sama ya ce umarninka muke jira manzo Allah a kifa a magarin kifa ɗaya kwala ɗaya. Me manzo Allah ya ce musu? Ya ce ina sa ran ko da ba su ba 'ya'yansu su karɓa addini. Aka ba burin ma kashe kowa ba, ko da su ba su yadda ba 'ya'yansu za su iya zuwa su karɓi sunna. Kuma ba a yi haka ba a Najeriya? Da dama yanzu wani gida ne zaka ce yanzu na 'yan bid'a ba da Ahlus sunna? To din da an kashe su ba, kaga ba za a samu wannan tsatsan ba kenan ko? To wancan tunanin da annabi ya kallon abin yayi a mustaqbal. To amma wani wanda bai da hangen nesa sai ce ai tunda yan maulidi aka kashe, ai tunda yan shi'a aka kashe ba komai. Ba ku san ku yan arewa kallon ku ake a matsayi ɗaya ba. Sawa dan shi'a ne kai ko dan wa dariƙa ne kai, tunda dai kai dan arewa ne, jininka yana da arha. Kaga a wannan fagen ka kalli ƙasar Falastinu, ƙasar Falastinu har da Kiristoci suna haɗa kai domin kawo ƙarshen kashe-kashen da ake musu a yankin. Tunda a ƙasar Falastinu Kirista bai tsira ba, Musulmi bai tsira ba, ɗan Shi'a bai tsira ba, Ahlus Sunna bai tsira ba. Yanzu bai zama wajibi su haɗa kai domin tunkarar Isra'ila ba. Tunda idan an jeho bom ɗin, bom ɗin tana kaucewa ta duba ɗan Izala ko Ahlus Sunna. Duk wannan hayaniya a masallaci muke yin ta ba, a karatu muke yin ta. Amma matsalar da ta tunkaro al'umma yanzu, manzo Allah ka duba irin cin mutuncin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya masa. Amma Umar ya zara takobi ya ce ya Rasulullahi ka bari in sauke wuyansa. Annabi ya ce a'a, ai idan aka yi haka sai a ce manzo Allah yana kashe sahabbansa. Ku bar su a ci gaba da tafiya haka, in an je lahira Allah ya tantance su. Musulunci baya supporting abubuwa na bangaranci. In kaga ana magana bangaranci karatu aka zo, amma duk abin da ya shafi haɗin kai ko in an tashi zaɓe akwai ɓangaren akwatin ɗan izala da ɗan dari. Wato da ina gaya muku guraren da ya kamata haɗa kai da guraren da ba a haɗa kai. Inda ba a haɗa kai yanzu kaga Ahlus sunna ba za a gan shi a wajen aiki na yan bid'a ba, in ka je wajen ka saba wa Allah. Amma duk abin da yake haɗin kai ne na abin da ya shafi wani ɓangare na rayuwa, da yanzu ya zama tilas ku haɗa kanku domin tunkarar makiyan. In ba haka ba sai makiyan su yi amfani da 'yan dariƙa su ce kun ga 'yan shi'a, wani izala dama ya ba sa son ku, mu ma matsala ne gare mu. Sai su ba da liket ɗinsu sai a gama da su saboda mai su samu nasarar gama da musulunci gaba ɗaya. Wanda shine abin da ake a media yanzu. So aka in an ce haɗin kai, akwai inda ake haɗa kai, akwai inda ba a haɗa kai. Ba a haɗa kai a yi ƙarya, amma ana haɗa kai domin a haɗa kai a samar da zaman lafiya, saboda kowa ya samu ya addininsa yadda ya kamata a bisa gwargwadon fahimtar da yake da shi. Ka kalli yankin Lebanon, wanda mafi mutanen da suke da ƙarfin iko a yankin Lebanon daga Shi'a sai Kiristoci ne. Wanda kusan yanzu a halin da ake ciki wanda yake karɓi mulki na ƙasar Lebanon Kirista ne. So Shi'a da Kiristoci suke da majority a ƙasar Lebanon. Ahalus sunna minority ne, sai sauran mutane da ba a rasa ba. So amma da matsalar Hezbollah ya taso da yaƙi da ake ta yi a yankin, da Shi'a da ahalus sunnan da Kiristocin yankin gaba ɗaya sun ba wa Hezbollah goyon baya 100% game da takalar Isra'ila. Wanda Isra'ila hida ta zagayo ta shigo ta turo wakilanta ta sami kiristocin yankin da ahalus sunnan yankin kan cewa Su yi wa Hezbollah tawaye. In ba su yi wa Hezbollah tawaye ba, dubban baban da aka zo sakowa zai shafi kowa. Kiristocin suka ce a Ahlus Sunna suka ce a duk da ba ma tare da Hezbollah, amma a wannan karan ba za mu goyi Isra'ila bayan Isra'ila mu ƙyale Hezbollah ba. To kaga yadda ake haɗin kai. Saboda su ma 'yan abin da suke kenan, suke galaba akan musulmi. Suna haɗa kai ne. Yanzu babu inda ba Yahudi da Banasari suke zama teburi ɗaya. Ba abin da ma ya haɗa su. Babu wani abin da ya haɗa su. Ra'ayi bai haɗa su ba, siyasa ba ta haɗa su ba, addini bai haɗa su ba. Yanzu amma saboda bala'in haɗin kai tsakanin Yahudi da Nasara, ba ka iya bambance ba Yahudi, ba ka iya bambance ba Nasari, ba ka iya wa. Yanzu na baka aiki na ce ka bambance ma tsakanin wannan Kirista ne, wannan ba Yahudi ne, yana da wata wahala a gare ka ka iya bambance su. So amma Allah ya kawo cikin Qur'ani game da su, ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Dukkan su kowa ya la'ani kowa. Amma baka iya bambance ba Yahudi ba Nasari saboda bala'in haɗin kansu wajen rusa musulunci. Za ga yanzu dauman kiristocin duniya addu'a suke wa ƙasar Isra'ila ta yi nasara akan musulmi. Saboda kawai alkufur billah wahida, suna da matafa guda ɗaya, amma ba abin da ya haɗa su. Kawai su dai yanzu akwai kalmar da Trump ya kasan Trump kirista ne. Ko da zan na ƙara kallon bidiyon, ina dab da zan fito. Abin da ya faɗa cewa yi, "I think Islam hate us." Kalmar da ya faɗa kenan. Ya ce shi zatansa musulmai sun tsane su. Kalma "I think", kaga kalma "I think" ya ce. Kaga zato yake yi. Me dalili? Saboda shi kirista ne. Me yasa yake tunanin musulmai sun tsare? Saboda kasantuwar Yahudawa suna tare da shi. Aka daina kaga kirista na kin musulmi, to ba Yahudi ya sa mai wannan kiyayya. Tun da ake shugaban Isra'ila bai taba fitowa ya wishing happy Christmas to Christians ba sai da yaƙin Gaza ya taso. Musamman ya zo da kujera yana wuce yana musu wishing happy Christmas. Shi ne bai da addinin Kiristancin ba. Ba dan kuma sai dan su bashi haɗin kai a rusawa. Amma mu ba mu da wannan. Yanzu ko a rubutu kai a media wanda yake nuna haɗin kan musulmi ko, to za ga wani musulmin ya sauka yana tsine maka da shi da kuma kafirai. Musulmai kaɗai ne ke da wannan. Amma kirista ko ƙarya ya akan musulunci, za ka sun goyi bayan shi. Amma kai in kai magana game da misali musulunci, to za ga ko wani ɗan ɗarika da ka taɓa washe yin saraddi ya ji haushi, sai ya sauke haushin shi a wajen. Bai tunani yanzu kan tushen. To wannan duk yana daga cikin wa dalili. Yanzu akwai misali da 'yan ƙalar ƙara suke cewa masu da'awar Ƙur'ani zalla suna cewa duk wani ta'addanci da yake faruwa a duniya masu hadisi su suka kawo shi. Sannan ya ce kiristoci sun fi kowa son zaman lafiya. Amma shi wannan da za ka zo ka same shi, ka zauna da shi, ka mishi interview, ka ce ya fassara maka wasu ayoyi, daga rana ya bata da kiristocin da ke yabansa. Daga rana ya bata da su. Na farko ka mai tambaya, kirista in ya mutu aljanna zai je ko wuta zai je? Ya baka amsa. Daga lokacin za su bata. Duk wanda kaga yana yaban kiristoci, sawa dan interfaith ne ko ba dan interfaith ba, dan Qur'ani zalla ne, ka tambaye shi, ko kai kiristan ka tambaye shi, dan Allah mu a matsayin mu na kiristoci ko Yahudawa, idan mun mutu a addinin ka na musulunci, aljanna za mu je ko wuta za mu je? Idan mun mutu ba mu shiga musulunci ba, muka mutu a kiristancin mu, a yahudancin mu, wuta za mu je ko aljanna? To daga nan ne za ga yayi turus, domin dole zai ce wuta za su je saboda Qur'ani ya ce wuta za su je. Shikenan kawai. A nan za ka kama su. Shi yasa ko masussuka na san zai iya jina. Dukkan bidiyoyin da yana yaban kiristoci sun fi kowa yaɗa bidiyoyinsa yanzu a media, suna cewa yana son zaman lafiya. Dai wanda kaji suna cewa yana son zaman lafiya, bai taɓo inda za su zage shi ba ne. Mu ma ɗin da kaga suna zage mu, ai muna taɓo inda za su zage mu ne. Kai ka taɓo ayar qul ya ayyuhal kafirun, taɓo ayar wallazina kafaru ila jahannama yuhsharuna, ko taɓo ayar Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum me awliya ba'dhum awliya ba'd. Tabo ayar ka fasara ayar. Ka fassara ta. Da ko ayar jihadi fassara ta, me jihadin yake nufi? Fassara jihadin. Da ko ayar wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun fil ardi wa yakunu ad-din kulluhu lillah, fassara musu. Daga rana zaka bata da su. Aka kaga wayannan ayoyin suke ɓoye musu, sai ce a ai mu addinin mu kaza. A'a, addinin musulunci dama shine kullum struggle din da yake da striving da yake yi shine ƙoƙarin wayar da kan Kiristoci da Yahudawa su gane cewa asalin fa addinin da Annabi ya zo da shi ɗoriya ne kan addinin Annabi Isa. Ma'ana ƙara jaddadawa ne wajen bautawa Allah shi kadai, su bautan Annabi Isa su dawo bautan wa Allah. Wanda ba za su gane haka ba sai ran da aka tashi kiyama suka gansa a gaban Allah. To daga nan ne Allah zai ce musu rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Suna burin ina ma da sun kasance musulmi. Lokaci yayi kai.